Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Kwantan Bauna, wallafar Nana Halima. Shigar Asad babban falonsa na ƙasa, ya tarar da mama a zaune akan kujera. Ta hakimce, fuskar nan ta daure. Ganin wannan yanayin nata sai da gabansa ya faɗi. Ya ƙarasa inda take ya zauna a ƙasa kusa da ƙafafunta. Hadimansa suka ja da baya, falon ya rage daga ita sai shi. Ta kalle shi ta ga fuskarsa ta yi 'yar ƙarama, jijiyoyin kansa sun tashi, alamun kansa na ciwo sosai. Gashi kuma har baki yayi. Ɗauke kai ta yi daga kallonsa, hakan ya saka ya ce, "Allah ya ja da ran mahaifiyata, da an sanar da ni da na yi tattaki na amsa kira." Mama ta ce, "Ba dole na zo da kaina ba, kana neman kashe na Asad?" Da sauri ya ɗago kai ya kalle ta, ta ce, "Eh mana, kana neman kashe ni. Daga fara gudanar da mulki kwana 2, yau har ka fara yanke hukunci ba tare da izini na ba." Asad ya sunkuyar da kansa ƙasa kafin ya yi magana ta ce, "Waye ya ce ka ce za ka bayar da gona ga duk manomin da ba shi da wajen yin noma? Ka san burin da nake da shi akan wannan gonar kuwa?" Asad ya ce, "Mai martaba ya sanar da ni na yi dukkan abin da talakawa za su amfana, shi yasa na yanke wannan hukuncin. To a soke shi, mallaki na nake so wannan gonar ta zama, don haka ba ta aro ba ce. Gidan gona zan mayar da ita, shine burina akan ta tun ba yau ba. Girmanta ya wuce tunaninka. Kafa ba za ta iya zaga shi ba sai dai helicopter. Allah ya huci zuciyarki. Hucewar zuciyata shine a soke abin da aka faɗa, kuma daga rana irin ta yau kar ka sake yanke hukunci ba tare da izini na ba." Asad ya ce, "Za a yi mama. Amma don Allah ina neman alfarma, ba dan ni ba, ba kuma dan na isa ba. Ki bari su amfana da wannan shekarar, in lokaci ya wuce sai komai ya dawo hannun." Ya dafe kansa da yake masa mugun ciwo, kana ya ce, "Na riga da na furta mama. In aka canja maganar za su yi tunanin wani abun, kuma za su fara ɗauka ta marar cika alƙawari daga farawa. Ki yi min alfarman nan don Allah." Numfashi ta sauke ta yi shiru, ganin hakan ya sake cewa, "Godiya nake. Allah ya ja da rai, ya ji kan Abi da Ummi." Ta juyo ta harare shi kana ta ce, "Me yasa ka kasa sauke hakkin yarinya da yake kanka kwanaki 3 da aurenku?" Ya sunkuyar da kansa ƙasa bai ce komai ba, yana jin maganar ta yi masa mugun nauyi. Dan ba ta taɓa faɗa masa ga ta gashi ba, sai dai kawai ta faɗa a waya. Dalilin da ya saka kunya ta lallaɓe shi kenan ya kasa motsin kirki, amma ya ga ita ko a jikinta. "Magana nake maka." Ya sauke ƙaramin numfashi ya ɗago idanu ya kalle ta ya ce, "Ki yi haƙuri, ba laifi na ce ka yi min ba, tambayar ka na yi ka bani amsa." Nan ma ya yi shiru ya kasa farta komai, ta sake cewa, "Akwai matsala ne?" Kai ya girgiza alamun a'a. Ta bi shi da kallon tuhuma, sai kuma ta ji gabanta ya faɗi, tunawa da abin da ta aikata a baya. Girgiza kai ta yi, zuciyarta na ba ta tabbacin wannan shine dalilin da ya saka komai ya tsaya. Kawar da zancen ta yi a zuciyarta kana ta ce, "Na samu labarin mahaifin wannan shegiyar yarinyar ya zo. Wanne matsayi yake da shi a wajenka da za ku keɓance haka?" Asad ya tsago kai ya ce, "Babu, me dalilin aikata hakan to? Ba na ce kar ka sake shiga abin da ya shafe ta ba, kenan ban isa na hana ka ba ko? Allah ya huci zuciyarki." Ta ja tsaki kana ta ce, "Wani lokacin kayan haushinka kamar na shaƙe ka wallahi. Komai aka yi ka bada haƙuri, kuma ba za ka tsaya ka yi wa mutane bayanin abin da aka tambaye ka ba." Nan ma shiru ya yi bai amsa mata ba, girgiza kai ta yi tare da yin kwafa ta miƙe tsaye, shi ma ya daure ya miƙe tsaye duk da ciwon da kansa yake yi masa. Ta ce, "Tunda abin naka haka ne, zan yi maganin su dukkaninsu." Jin abin da ta ce ya saka ya ce, "Babu wata alaƙa da ke tsakanina da su. Ya zo taya ni murna ne, bayan hakan kuma babu komai." "To ya tsaya iya hakan, magana ba na so ta sake haɗa ka da wani daga cikin 'yan gidansu. Ka san cewa yanzu kai shugaba ne, kowa a ƙasanka yake, ba kowanne talaka za ka dinga yin magana da shi ba." Kai ya girgiza alamun zai kiyaye, har ta yi gaba sai ta dawo baya ta ce, "Na ji batun kashe-kashen kuɗi da ka ɗora wa kanka na jama'ar gari. Shi ma ban lamunce ba, komai za ka yi ka tabbatar ka sanar da ni kafin ka zartar da hukunci. Idan kuma ka yi hakan ba tare da na sani ba, to ranka zai ɓaci Asad. Zan kiyaye." Ya furta a hankali, burin sai daina magana, gashi idan tana yi ba zai iya yin shiru ba, dole ya bata amsa. "Na tuna da batun uncle ɗinka Mubarak, waye ya baka ikon bashi sarauta mafi kusa da kai? Ban faɗa maka zan baka list ɗin waɗanda za a yi wa sarauta ba?" Asad ya limshe idanuwansa, zuciyarsa cike da mamakin mama. Ganin ita take so ta zama sarkin ba shi ba. "Ina buƙatar sa a kusa da ni ne mama, ban san komai ba, shi nake so ya nuna min komai."
Saboda da shi ne abbana ya amince, ni ma kuma na amince da shi. Munafiki ne, fuska biyu ne da shi, ni na san da hakan. Tunda ka riga da ka aikata, ba da abin cewa, amma ka sani daga wannan kar ka sake. Duk wanda kake ganin ya dace ka bashi sarauta, ka zo ka sanar min, in yayi min sai ayi. Insha Allah. Wa za ka ba wa sarautar tasa? Wanda kika ce. Ya furta kalmar kamar zai yi kuka, hakan ya saka ta kalle shi, ta ga yana juya kansa, sai ta yanke maganar ta ce, "Zan duba na gani, amma definitely za a saka Aliyu da Haidar a ciki." Hanyar fita ya ga ta nufa, hakan ya saka ya ce, "A sauka lafiya." Tana jinsa ta yi masa banza ta fita. Ya sauke ajiyar zuciya, ya hau sama ya cire kayan zafin da ke jikinsa, ya faɗa ban ɗaki ya yi wanka ya fito, ya saka kaya ƙananu, ya sha magani ya kwanta, domin Allah kaɗai ya san gajiyar da ya yi. Wayarsa ce take ƙara, ya yi niyyar sharewa, amma ganin uncle ne yake wayar sai ya ɗauka ya saka a kunne. Daga can ɓangaren ya ce, "Allah ya ja zamanin mai martaba, ina neman afuwan kira ba tare da neman izini ba." Asad ya shiru, hakan ya saka uncle ya ce, "Baƙi ne suka zo daga China, sun je wajen babban malamin masallacin cikin gari, suna neman ganin mai martaba idan hakan zai yiwu." Asad ya ce, "A ba su appointment, amma banda yanzu, na gaji, ba zan iya komai ba." Uncle ya ce, "Zuwa anjima sai mu iso, a huta lafiya." Asad ya yanke wayar ba tare da ya amsa ba. Kallon notification ya yi, ya ga sunan Suhail ya yi masa message, ya buɗe message ɗin ya ga ya ce, "Allah ya ja zamanin sarki, ina neman alfarmar ganawa da mai martaba anjima." Asad ya tura masa sako da faɗin, "Allah ya kai mu." Message ɗin Dr. Khalifa ya gani, bai buɗe ba ya ajiye wayar ya kwanta yana sauke numfashi. Mutanen gidan duka sun ce a miƙa musu gaisuwa. Har ita uwar gidan. Kalaman baba suka dawo kansa, ya sake jin kansa ya sara masa. Ƙirjinsa na harbawa da sauri, maimakon ya ji tausayinta kamar ɗazu, sai yake jin wani abu mai kama da haushinta, ita da iyalanta gaba ɗaya. Ya ja tsaki ya tashi zaune ya ce, "Ya zama dole in yanke alaƙar mu da ita gaba ɗaya ko zan huta da abin da nake ji a raina. Zan je an jima kamar yadda na ce." Ya faɗa yana kwanciya ya rufe idanuwansa don so yake yayi bacci. A ɓangaren mama kuwa, ko da ta koma ɓangaren ta, a nan ta tarar da mom a zaune tana jiranta. Ganin shigowarta ya saka ta miƙe, sai da mama ta zauna ita ma ta zauna tana cewa, "Ranke daɗe, barka da dawowa." Mama ta ce, "Sadiya, yaushe kika shigo?" Mom ta ce, "Ina shigowa aka sanar da ni kin fita." Mama ta tashi ta ce, "Mu je ciki." Tare suka shiga suka zauna a ƙaramin falo. Mama ta ce, "Na je wajen Asad ne, yana neman fara tarwatsa min lissafi daga fara zaman fada. Yana yanke hukunci ba tare da na sani ba." Mom ta ce, "Na ji a gidan jarida ana ta sanarwa. Tawowa ta a mota ni ma sai da na yi mamaki, na ce daga farawa har an zo nan." Mama ta ce, "Bar ni da shi kawai, zan yi maganin abin. Ya aka yi na ganki kwatsam ba notice?" Mom ta ce, "Batu ne akan yarinyar nan da aka ba da aiki za a yi." Mama ta ce, "Bayan kun kasa komai, yau ɗin nan sai da Asad ya yi magana da mahaifinta." Mom ta ce, "Ai a yanzu aka tabbatar da aikin a gabana. An kuma tabbatar min da ya tsane ta kenan har abada. Domin kuwa an bani tabbacin a yau zai ji babu wacce ya tsana kamar ta. Kuma zan yi ƙoƙarin yanke alaƙa da ita." Mama ta ce, "Allah ya sa hakan. Ni ina so na yi waya ma da Malam Audu a warware aikin nan da aka yi wa Asad kwanakin baya." Mom da mamaki ta ce, "Wanne aiki aka yi masa?" Mama ta ce, "Oh, baki sani ba ashe, lokacin da suna tare da yarinyar can na saka aka yi masa aikin da ba zai iya kasancewa da ita ba, ko da ya yi niyyar yin hakan ba zai yiwu ba. Aikin ya same shi, shi yasa har yanzu tsakaninsa da Jidda babu labari, amma zan yi magana da shi." Gaban mom ne yayi mummunar faɗuwa, ta ware idanuwa waje tare da dafe ƙirji ta ce, "What? Fulani, da kanki kika ba da go ahead din wannan danyen aikin a kansa?" Mama bata amsa ba. Mom ta kuma cewa, "Ina laifin tun a baya ki sa a ce a yi wa yarinyar aikin da ba za ta burge shi ba, wanda ba ma zai ji wani abu a kanta ba, balle ma ya kai ga aikata wani abun. Amma sai ki sa a yi wa Asad guda." Mama ta ce, "Lokacin kaina ya kulle, neman mafita kawai nake yi, amma yanzu za a warware komai, ai ba wani abu ba ne mai wahala. Kar da yake sanar da Jidda." Mom ta ce, "Wannan ai tsakaninmu ne." Mama ta ce, "Good, yanzu zan kira shi da kaina sai mu ji yanda za a yi." Mom ta yi shiru bata amsa ba, amma zuciyarta a cushe take. Dan da ta san da wannan maganar da tuntuni ta saka an warware komai. Dan kusa ko alama babu wata zara a tsakaninsu. So take kawai a yi a gama shi a wannan lokacin kafin uwar ta farga. Kimanin ƙarfe 5 ɓangaren saukar baƙi ya cika da manyan baƙi fararen fata da baƙaƙen fata. Suna ganawa da sabon sarki, suna ta hotuna cikin burgewa. Yana jin Larabci da Turanci, shi yasa ganawa da su baya yi masa wahala. Kowanne yare ka juya masa zai baka amsa. Abokansa Larabawa sun iso taya shi murna sosai, ya ji daɗi a ransa sosai. Asad ya yi kyau cikin kaya light blue, komai blue ne, hatta takalmin ƙafarsa blue ne, ga alkyabbar da ta yi bala'in karɓar jikinsa.
Ya yi kyau matuƙa, hakan ya saka sai hotuna ake masa, kana kallo ka san ya saka dukiya a jikinsa. Sun jima kafin bakin su tashi tafiya su ba da kyaututtuka suka tafi. Daga nan ya fara ganawa da mutanen cikin gida, duk wani wanda ya shafe shi a wannan lokacin sun tattauna. A wannan shigowar Suhail ya zo. Asad yana zaune a kan karaga, Suhail ya zauna a ƙasa yana kai gaisuwa. Hadiman da suke ƙasa suna faɗin, "An gaishe ka Suhail, mai martaba ya karɓi gaisuwarka." Suhail ya zauna a gefensa ya ce, "Allah ya ja zamanin mai martaba sarki." A tare suka amsa da amin. Asad ya kalle shi ya ce, "Suhail." Ya gyara zama ya ce, "Ranka ya daɗe." Asad ya murmusa kawai bai ce komai ba. Suhail ya ce, "Allah ya ja da ranka. Zuwa na yi na gaida mai martaba, ina fatan an karɓi gaisuwata." Mai martaba yana godiya, suka haɗa baki gaba ɗaya suka faɗa kafin ya sake yin gaisuwa ya tafi. Bayan kammala zaman fada, Asad yana zaune shi da Uncle. Asad ya ce, "Uncle, ina so zan je Germany wajen Abba cikin wannan satin." Uncle ya ce, "Allah ya ƙara maka lafiya, sai a shirya komai, ni ma dama ina so na je." Asad ya ce, "Uncle, ya kake gani za mu yi da Suhail?" "Ban fahimta ba, kamar ya kenan?" "Sai nake ganin a bashi sarauta mafi kusa da ni." "Eh kuma a'a. Abin ne a cikin duhu idan ka duba waye mahaifinsa. Na amince da Suhail tun ba yau ba. In mai martaba yana ganin hakan babu matsala, Allah ya shige mana gaba." Asad ya shiru yana kallon wani wajen daban kafin su yi sallama ya hau samansa ya samu Jidda a zaune a falon sama. Yana shiga ta taso ta ƙaraso kusa da shi, ta zaga ta bayansa ta zame jallabiyar jikinsa tana faɗin, "Welcome back my king." "Thanks." Abin da ya furta kenan a taƙaice yana zare hannunsa daga alkyabbar. Ta duka ta zare masa takalmin kafarsa ya taka zuwa tsakiyar falon ya zauna. Ajiye su ta yi ta koma inda yake ta cire rawanin kansa. Shi kuma ya zare katuwar rigar da take saman shaddar jikinsa yana sauke numfashi. Dan ji yake iska na shigarsa ba kamar ɗazu da zafi ya dame shi ba. Wajen firij ta je ta ɗauko ruwa mai sanyi da glass cup ta ƙaraso kusa da shi. Ta zuba masa ta miƙa masa. Kamar ba zai karɓa ba sai kuma ya karɓa ya sha. Farin ciki ne ya mamaye mata zuciyarta ganin ya sha ya ajiye glass cup ɗin ba tare da ya kalle ta ba. Tashi ta yi ta shiga ɗakinsa. Ya bi ta da kallo, shi bai san me zai yi wa yarinyar nan ba, gaba ɗaya ba ta burge shi ko kaɗan, ba ta cikin zuciyarsa, ga tausayinta yana ji ta wani ɓangaren, idan ya tuna halin da yake ciki ba zai iya sauke haƙƙinta da yake kansa ba. Dalilin da ya saka yake ɗaga mata ƙafa kenan. Jim kaɗan ta fito ta ƙaraso kusa da shi ta ce, "Wanka fa?" Bai amsa mata ba, hakan ya saka ta ce, "Na ajiye maka ruwan wanka." Kai ya gyaɗa kawai kafin ya ɗauki wayarsa yana dannawa suna chatting da Haidar akan rashin lafiyar Abba. Sai kuma ya shiga IG ya dinga karo da maganganunsa na ɗazu da bidiyo da hotuna ana ta yabon abin da ya furta. Ya kashe data ya tashi ya shiga ɗakinsa. Tsalle ta buga bayan ta ga shigarsa tana murna ta ce, "Ka fara zuwa hannu wallahi, Allah ya ja da ranki momina, dole na kira ki na baki labari." Ta faɗa tana sauka da sauri. Tunda baba ya koma gida jikinsa yake rawa ya sanar da Umma yanda suka yi da Asad, ya tashi hankalin kowa na gidan akan a tashi a shirya masa abin motsa baki. Gaba ɗaya ya ruɗa su. Rauda jikinta duka a sanyaye take komai dan bata amince da zuwan wani Asad ba, dan ba yadda za ta yi ne da ba za ta yi wa baba musu ba, shi yasa ta ja bakinta kawai ta yi shiru. A zaune ya shigo ya samu Rauda tana duba waya ya ce, "Ba za ki tashi ki yi abin da yake gaban ki ba sai ya zo?" Umma ta kalle shi ta ce, "Dan Allah malam ka kwantar da hankalinka, ba sai an haɗa masa komai ba. Dan ko an bashi ba ci zai yi ba, ka manta matsayin da yake da shi ne a yanzu, ba komai suke ci ko suke sha ba in aka ba su." Baba ya zauna akan kujera kana ya ce, "Eh kuma fa gaskiyar ki ne, amma ai nan gidan sarakansa ne, babu wani abin da za mu bashi da zai cutar da shi." Umma ta ce, "Kai ne kake ganin haka, amma yanzu haka zai zo babu abin da za mu bashi, sai a ɗora ai malam." Ta faɗa tana kawar da kanta gefe ba tare ta ce komai ba. "To ki tashi ki je ki shirya, sai wani sanyin jiki kike yi kamar ba mijinki ne zai zo ba." Ya faɗa yana kallon Rauda, bata Musa ba ta tashi ta shiga ɗaki, shi ma ya fita. Umma ta bi shi da kallon mamaki, wato shi dai duk inda aka ce kuɗi a nan jikinsa yake rawa. Rauda ko da ta shiga ɗaki bata iya aikata komai ba, tsayawa ta yi tana tunani kafin ta samu waje ta zauna ta rafka uban tagumi, zuciyarta na harbawa. Dan bata san me zai kawo Asad gidansu ba. Sallah ce kawai take tashinta, a nan take zaune har aka yi magriba, babu Asad babu labarinsa. Har lokacin baba bai sare da zuwan Asad ba, ita kam dama ta san ba zai zo ba. Wanka ta yi lokacin ana kiran sallar isha'i ta fito ta saka doguwar rigarta ta bacci mai gajeren hannu, jikinta yana rawa sosai, kalar ja da baka, ta saka hula ta ɗora hijabi ta tayar da sallah. Bayan ta idar ta yi shafa'i da wuturi ta miƙe ta zare hijabin kenan baba ya shigo jikinsa har rawa yake yana cewa, "Ke Rauda, yi maza maza ki je ga Asad ɗin can ya zo, yana sitting room ɗina."
Gabanta ne yayi mugun faɗuwa, ta dafe ƙirji saboda yanda zuciyarta ta buga kamar za ta fito. Ba magana nake miki ba ne kin tsaya kina kallo na? Dalla malama, ki da jiki, ki je yana jiran ki. An gaisa da shi, ke kaɗai ake jira, Baba ya faɗa cikin faɗa. Hakan ya dawo da ita hankalinta. Ta ɗauki hijabin da ta cire ta saka, tana kallon Baba ta fita. A falo ta tarar da Umma, ta wuce ta, jikinta duk a mace, gabanta yana ci gaba da tsananta bugawa. Haka ta wuce ta fita daga falon, ta fito tsakar gida, ta fita harabar gidan. A nan ne sitting room ɗin Baba yake. Tare da Baba suka fita, ya tsaya a bakin ƙofa ya ce, "Maza ki shiga." Ya ta haɗiye ta saka kanta cikin falon. Nan take kamshin turarensa ya ba ta tabbacin shi ɗin ne da gaske, ba wasa ba ne. Kanta a ƙasa take takawa, jikinta yana rawa, ta zauna a kan kafet, har lokacin bata kalli inda yake ba. Gaba ɗaya tsoro ya gama mamaye mata zuciya. Tunda ta shigo yake kallon ta, ƙirjinsa yana bugawa da sauri da sauri. Ya rintsa idanuwansa ya buɗe, yana jin wani iri a zuciyarsa. Shiru falon yayi, babu mai magana. Tsabar bugawar da ƙirjinta yake yi ta kasa magana, sai raba idanuwa take yi a ƙasa tana kallon ƙafarsa da take sanye da takalmi, ta mayar da kanta ƙasa ba tare ta yi magana ba. Yanda ta yi shiru haka ya yi shiru, bai ce komai ba, kallonta kawai yake yi ta ƙasan idonsa, don ta san dai ba zai yi mata magana ba sai dai idan a kwana a haka. Gajiya ta yi da zaman, ga bugun da zuciyarta ke yi, ta yunƙura ta tashi za ta fita, ta ji an riƙo hannunta, zuciyarta ta ci gaba da gudu, ta rintse idanuwanta, hawaye na ciko mata idanu. Ƙwace hannunta ta yi daga riƙon da ya yi mata, sai a sannan ta ce, "Me ya kawo ka gidanmu?" Hannayensa duka biyun ya saka ya juyo da kafaɗarta. Kanta na ƙasa, hawaye suna sauka daga idanuwanta. Ya ɗago fuskarta suka haɗa idanu. Sai a sannan ne ta kalli fuskarsa, ta gan shi sanye da face mask da kuma baƙin glass, da alama ya yi ɓadda kama ne. Ya saka hannu ya zare glass ɗin, ya cire face mask ɗin. Fuskarsa ta bayyana sosai, ya limshe idanuwansa ya buɗe yana kallon fuskarta da idanuwanta suke zubar da hawaye har lokacin. "Na mayar da ke ɗakin ki Muwaddati, you are still my wife." Ya faɗa a sanyaye yana bin fuskarta da kallo, yana so ya fahimci reaction ɗinta. Waro idanu ta yi waje cikin tsananin bugun zuciya tana ƙarewa fuskarsa kallo. Ya ɗaga mata kai alamun tabbacin abin da ya ce, ya jawo ta ya haɗa da jikinsa. Hannunsa na zagaye da ƙugunta ya ce, "Ƙwarai kuwa Muwaddati, har yanzu ke matata ce, domin tuni na mayar da ke." Yanayin yanda ya ga ta gigice ta zuba masa idanu, fuskarta ta nuna tsantsar tashin hankali da mamaki, haɗi da al'ajabi. Sai zare idanuwa take yi tana bin sa da kallo, da alama mamaki ya hana ta magana. Shi ma bai yi magana ba, yana riƙe da ita har lokacin, ganin kamar bata hankalinta ya saka shi riƙe hannunta guda ɗaya, ya murza yatsun hannunta. Ta kalli yatsun nata, ta sake kallonsa, tana bin hannunsa da kallo. Nan ta yi karo da abin da take nema a hannun nasa, ta sake kallon fuskarsa don ta tabbatar shi ɗin ne. "Ni ne a gabanki, kar ki yi tunanin wani abin daban," ya faɗa cikin maganarsa mai ɗaukar hankali yana ci gaba da kallonta. Sakinta ya yi, ya kalle ta ya ce, "Where is your phone?" Bata iya magana ba, sai binsa take yi da ido kamar baya cikin hankalinsa. In ta tuna yadda aka rabu, bata ɗauka zai dawo har ya ce ya mayar da ita ba. "Kin san yanayina, ba zan iya magana da yawa ba, amma I'm sorry." Wani irin abu take ji yana tasowa daga jikinta. Ta limshe ido don ji take yi yana tafiya kamar kiyashi yana zaga kowanne ɓangare na jikinta, har cikin gashin kanta take jin maganarsa. Sake riƙe hannunta yayi duka biyun ya ce, "Ke ce mace ta biyu a duniya da na bawa haƙuri saboda na san na cutar da ke. Forgive me please." Numfashi ta sauke a hankali, sai ta ga ya saki hannunta ya juya gefensa. Ya ɗauki wata ƙaramar leda ya ajiye mata ya ce, "This is for you." Dafe kai ta yi, ya zauna yana rintse idanuwa, alamun maganar da ya yi yana ta affecting ɗinsa. Ya limshe idanu yana sauke ajiyar zuciya. A nan ta tabbatar Asad ne, domin kuwa yanda yake yatsuna fuska da zanen hannunsa da yanda yake magana ya tabbatar mata shi ne. Babbar shaidar ma ita ce zanen hannunsa. "Na sake ki saki biyu," abin da ta ji ya furta kenan. Ta sake kallonsa a gigice, ta ga ya miƙe tsaye yana mayar da abubuwan da suka hana fitowar fuskarsa gaba ɗaya ya ce, "Na yi wa mama alƙawarin zan rabu da ke gaba ɗaya har abada. Dalilin da yasa na yanke duka igiyoyin aurena a kanki kenan, ki yafe min, ban yi dan na cutar da ke ba, sai dan na barki ki huta, ki auri wanda kike so yake son ki. Ina son ki har gobe, amma na fi son mama akan komai. Ki yi haƙuri." Yana faɗa yana gifta ta zai wuce, ƙunar zuciya tana ƙaruwa, ta yi sufa ta sha gabansa tana bin sa da banzan kallo. Cikin tsana da ta mamaye mata zuciya lokaci ɗaya ta ce, "Ƙarya kake, wannan ba alƙawarin da ka yi wa mamanka ba ne ita kaɗai, har da zuciyarka."
Na daɗe da sanin wannan ranar za ta zo a cikin rayuwata. Na jima da sanin za a zo wannan gaɓar da za ka wulaƙanta ni don na kasance ƙasƙantacciya a wajenka. Ka yi abin da kake so, ka mayar da ni bazawara da ƙarancin shekaruna. Ka san babarka ba ta so na, me yasa ka ɓata min ƙuruciyata? Kallon ta ya ce, ba a san shugaba da sakin aure ba, a wata masarautar an haramta. Amma ya zama dole a wajena shine kwanciyar hankalina da naki. Ƙarya kake wallahi, burinka ne kawai kuma ka cika, sai ka je ka ƙarata. Dama Allah ya sani tun farko ba son aurenka nake ba, ƙaddara ce kawai ta haɗa kuma ta raba. Ban damu da kai waye ba, amma ina so ka sani Allah zai saka min. Rintsa ido yayi ya kalle ta, ganin kamar an canja ta, kamar zai yi magana sai ya fasa. Ya cije bakinsa ya fita daga falon, zuciyarsa na zafi, shi kansa inda ta san abin da yake ji ba za ta yi masa wannan zargin ba. Amma ya zai yi, umarnin zuciyarsa kawai yake bi, maganar da ya yi mata ma ya daure ne, amma bala'in haushinta yake ji. Zubewa ta yi a wajen tana kuka sosai, zuciyarta na yi mata ciwo, ranta na suya, haka take zubar da hawaye masu zafi. Ta jima a wajen, bata san adadin lokacin da ta ɗauka a wajen ba, ta ji an dafa ta ta baya. Bata ɗago ba, bata kuma daina kukan ba, sai ta ji muryar baba yana cewa, ke kuma lafiya kike yi wa mutane kuka? Ina mai martaban ya je? Ta sake ƙara ƙaimi wajen kukanta, sai a sannan ne take ji a zuciyarta komai ya faru da ita, baba ne silar komai, da bai ba da aurenta babu saninta ba, ai da duk hakan bata faru ba. Umma ta ce, tashi mu je ɗaki ki daina wannan kukan. Umma ta ɗaga ta ta jinginar da kanta a kafaɗar Umma suka fita. Baba ya ga ledar da aka ajiye ya ɗauka, ya bi bayan su, jikinsa na rawa, tsoro duk ya dabaibaye masa zuciya. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.